Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkar mu da warhaka. Kuma sannan ku da sake saduwa da mu a cikin wannan littafi na mai suna Tartsatsi, babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da ƙarfe 4 ta yi sun dawo, kowa ya nufi muhallin shi. Abba yana sauka a ƙofar gida, Aliyu yana fakin da motar shi shima. Da sauri ya fito yana gaida Abba. Abba cikin farin ciki ya miƙa wa Aliyu hannu, suka yi musabaha tare da shiga cikin gida a tare suna ‘yar hiransu. A tare da Abba da Aliyu suka shiga cikin gida. Suna shiga Umma ta tarbe su cikin murna tare da yi wa Abba ya hanya. Abba ya shige shi ɗaki. Aliyu ya tsaya yana gaisawa da Umma. Hafsat ta ji muryar shi ta fito, suka gaisa tare da tambayar shi. Ya tambaye ta ya ce, "Ya Salma?" Hafsat ta yi masa nuni da hannu ta ce tana ɗaki. Aliyu yana murmushi ya nufi ƙofar ɗakin, sai da ya yi sallama sau biyu kafin Salma da ke cikin ɗakin ta ba shi umarnin shigowa. Yana shiga ya tozali da kyakkyawar fuskar, nan take wani farin ciki ya lulluɓe masa zuciya. Yana tsaye yana kallon ƙwayar idanunta tare da jifarta da wani shu'umin murmushi. Salma dai fuskarta ba yabo fallasa, ta kalle shi kurum zuciyarta ba daɗi, amma duk da haka ta daure ta danne domin ta danne ta ce mishi, "Yaya, ina yini?" Aliyu ya ƙaraso cikin ɗakin yana ƙoƙarin yin magana, sai ga Hafsat ta shigo da kujerar roba ta ajiye masa ta ce, "Yaya Ali, ka zauna, ga kujera." Ya kalle ta ya ce, To na gode Mrs. Sadauki, aikin ki yana kyau fa." Hafsat tana murmushi ta fita ta ba su wuri don su ji daɗin gaisawa. Bayan fitar Hafsat ne ya maida hankalin shi kan Salma ya ce, "Ƙanwata, me ke damun ki na ganki sai a hankali, ko jikin ne har yanzu?" Salma ta dukar da kanta tare da zubowar wasu hawaye masu zafi akan fuskarta. Aliyu ko yana ganin tana kuka, nan take hankalin shi ya tashi, cikin rawar magana ya ce da ita, Me ke damun ki na kuka? Don Allah ki gaya me aka yi miki." Salma ta share hawaye ta ce da shi, "Yaya Aliyu, idan har na roƙi wata alfarma a gare ka, za ka iya yi mun?" Aliyu kam nan take zuciyar shi ta buga dam dam saboda jikin shi ya bashi Salma bata amince da shi ba. Nan take fuskar shi ta zama abin tausayi, cikin sanyin jiki ya ce, "Idan har zan iya, to me zai hana ni in yi miki wannan alfarma?" Salma ta ɗago da fuska ta kalle shi ido cikin ido ta ce da shi, "Za ka iya yayana, matuƙar ka sa a ranka za ka yi." Aliyu ya sauke ajiyar zuciya cikin dakiya ya ce, "Ina sauraron ki." Salma ta dukar da kanta daga kanshi ta ce, "Don Allah, don girman Allah, ka je ka ce wa su Abba ka janye maganar aure na." Da sauri Aliyu ya kai kallon shi gare ta, cikin rawar murya ya ce, Saboda me kike so in yi wannan katobara?" Salma kai tsaye ta ce, "Saboda Hajiyarka ba ta son ka aure ni." Aliyu ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillahi, na gode ma Allah da ya sa ba ke ce ba ki so ki aure ni ba." Salma ta kalle shi ta ce, "Kai kana ganin auren mu zai yi daɗi ba tare da yardar Hajiya ba?" Aliyu ya ce, "Ni zan zauna da ke ba Hajiya ba, saboda haka ban ga abin tada hankali a cikin lamarin ba." Nan take wasu hawaye suka zubo mata shar-shar a kan fuskarta, cikin kuka ta ce, "Hajiya ta zo har gida ta yi mana gargaɗi akan aurenka. Ta ce muddin na aure ka na shiga uku. Rayuwata tana cikin ha'ula'i. Don Allah ka yi haƙuri ka janye wannan ƙuduri naka a kaina, saboda ni dai wallahi ban shirya wa wannan ƙalubale da yake shirin ruftowa rayuwata ba." Nan take hankalin Aliyu ya tashi, sai ga wata zufa ta karyo masa duk lahirin jikin shi. Ya sa hannu ya sharce gumin da ya jiƙa masa goshi. Ya sharce, nan take zuciyar shi wani duhu ta ya ziyarce ta, cikin muryar da ke son kuka ya ce da ita, "Salma, ni Aliyu masoyinki ne, wanda na jima yana dakon soyayyarki. Na so ki tun kafin ki san ke wace ce. Na bar wa zuciyana ne saboda ina hangar kamar ba za ki amince da ni ba. A sanadin soyayyanki da nake da adanawa ina tattalin shi, idanuna suka rufe ruf, na kasa hango wata ɗiya mace balle har ta burge ni in ji sha'awar zama a kusa da ita. Ballantana wata soyayya can. Ki tausaya wa mai son ki da zuciya ɗaya, Salma. Yanzu ke a ganin ki in har na miki abin da kike so ni ban cutar da rayuwata ba?" Salma kam wani kuka ne mai sauti ya subce mata ba tare da ta shirya yin sa ba, cikin kuka ta ce, "Yaya Ali, ya kake so in yi da rayuwata ne?
Kai in ji tausayin, kai in tausaya maka, ni kuma ina ji ina gani in tunƙari mutuwata? Wallahi Allah Hajiya da gaske take yi, ina jin tsoron abin da zai je ya dawo. Tun kafin a zo ko ina Umma ta fara shiga ɓacin rai akan aurena. Ina ganin na shiga gidanka yaya Aliyu, kada ka bari son zuciyarka ya zamo sanadiyyar shiga ta cikin da iyayeta, ya zama sanadiyyar shiga matsala da ni da iyayena. Aliyu wasu hawaye masu zafi suka zubo masa. Cikin ɓacin rai ya tashi tsaye ya kalle ta ya ce, Salma, ki sa wa zuciyarki haƙuri kawai, don ni ina nan akan bakata, ba gudu ba ja da baya. Idan har kika ga ban aure ki ba, to ki sa a ranki Allah ne bai nufa ba. Yana ƙare maganar ya fita cikin zafin nama da fushi mai tsanani a kwance a fuskar shi, ko ta kansu Umma bai yi bi ba, ya fita ya fizgi motar shi a guje sai gidansu. Kai tsaye sashin Hajiya ya nufa yana huci, ya ci karo da Karima da ke riƙe da kofin madara gaba gaba ɗaya ta wanke masa jiki da ita. Cikin azama ya ɗaga hannu ya wanke ta da wani gigitaccen mari, sai da ta hango wasu taurari a cikin ƙwayar idanunta. Maryam da ke tsaye tana ganin marin da aka yi ma Karima ta sha jinin jikinta. Cikin rawar murya ta gaida shi, ya bi ta da wani irin kallo mai cike da gargaɗi. Nan take hantar cikinta ta kaɗa. A ɗari ta shiga wani ɗaki ta datse tare da dafe ƙirji, don ta ga yanayin fuskar shi, ƙiris yake jira ita ma ya kai mata dukan. Nan take Karima ta ƙwalla wata ƙara, sai ga Hajiya Zulai ta fito a firgice, tana ganin Aliyu ƙirjinta ya buga dam, don ta san yau ba za a kwashe ta da daɗi ba, don ta fi kowa sanin halin zafin zuciyar shi in ta matso. Cikin daƙiya ta ƙaraso kusa da su ta ce, me ta yi maka da zaka dake ta? Aliyu da madara take ɗiga a jikin shi ya kalli Karime da idanun shi suka yi jazur saboda tsananin ɓacin rai. Da sauri ta yi bayan Hajiya ta ɓoye. Aliyu ya maida kallon shi kan Hajiya ya ce, me yasa kika je wajen su Umma kika tsorata su? Ai ni ya dace ki yi wa gargaɗi ba su ba, don ni na ga Salma na ce ina so, ba manna min ita suka yi da ƙarfi ba. In dai akan ɗiyar Hajiya Kalsum kike yin haka, to kin yi ne don biyan buƙatar ki, don wallahi ni ba zan taɓa son ta ba. Yana ƙare maganar ya fita fuuu ya ja motar shi sai gidansa. Duk da tuno kukan da Salma take yi sai ya ji zuciyar shi kamar tayi bom ta tarwatse, saboda shi sam ba zai hana wa kanshi abin da zuciyar shi take so ba saboda matsalolin Hajiya. Hajiya Zulai kuwa ta bi ta da kallo baki a sake, ta yi ƙwafa tare da jan hannun Karima suka zauna a kan kujera tana lallashin ta. Maryam ta buɗe ƙofar ta leƙo, tana ganin wucewarta ta sauke ajiyar zuciya ta fito ta zo kusa da Hajiya ta zauna tare da kallon Karima da ke kuka ta ce, dole ki yi kuka don kuwa tsakani da Allah kin maru. Karima ta ɗago ta ce, to ai sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha tunda kin ji daɗi. Nan take faɗa ya tsule tsakaninsu har da su dambe. Duk tsawar da Hajiya take musu ba su fasa dambarwar da suke yi ba, har sai da ta jawo wayar caza ta fara zabga musu sannan suka daina. Salma kuwa Aliyu yana fita ta ƙara sautin kukanta. Hafsat da ta matsu ta je ta ji mai Salma take yi wa kukan aiko da saurinta ta isa wurin tana tambayar Salma. Ta sassafta da kukan ta ce da Hafsat, Yaya Aliyu baya tausayi na Hafsat, kanshi kawai ya sani. Ni ya kasa hango min matsalar da zan shiga in har tsautsayi ya sa na aure shi. Hafsat ta ce, haba Anti Salma, ki daina kuka, ki daina kuka, ni dai don Allah ki yi addu'a Allah ya kawo miki mafita, tunda kin ga shi yana son ki. Inda a ce haɗa ku ne kawai aka yi, to fa shi ya gani ya ce yana son ki. Don haka ni a ganina wannan ba abin da za ki zauna kina wa kuka ba ne. In dan mahaifiyar shi ce Allah ya fita, ki tashi ki nemi tsari ga sharrinta. Ya fi miki kukan da kike yi. Salma ta share hawayen ta ce, ni fa ko da Yaya Aliyu zai taimake ni ya janye to na yarda. Duk wanda Abba zai bani ya bani kawai, zan yi haƙuri in aure shi da dai in je in auren da uwar miji ba ta ganin girma da darajar iyayena.
Hafsat cikin dakiya ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri ki daina wannan maganan, ki bari har mu ji hukuncin da Abba zai yanke in ya ji abin da Hajiya ta zo ta yi." Salma ta ce, "Na san Abba ba zai ce ya fasa ba wallahi, in dai ba Aliyu ne ya ce ya fasa aurena ba, kuma shi a yanayin da na gan shi ba zai taɓa cewa ya fasa ba don mugunta irin tashi." Hafsat ita ma damuwan ta ziyarce ta, don ita kanta tunda ta ji kalaman Hajiya auren ya fita a kanta. Don ba ta son 'yar uwarta ta shiga matsaloli yana ɗaurewa matsaloli, don aure yana ɗaurewa ne kawai don kar a baiwa Salma goyon bayan bijirewa umarnin su Abba, amma da a ce za a fasa da ta taya ta murna. Cikin sanyin jiki ta ce, "Anti Salma, ki yi haƙuri don Allah, ki daina kuka, kar ki je ki jawa kanki wani ciwon. Tashi mu je mu yi wa Abba sannu da zuwa." Salma ta share hawayenta tare da tashi tsaye suka fito suka yi ɗakin Abba. Bayan sun yi sallama Abba ya amsa ya ba su umarni suka shigo suna gaida shi. Suka ga Umma tana ɗakin ita ma suka yi mishi sannu da zuwa. Suna ƙoƙarin tashi ne Abba ya ce su dawo su zauna. Bayan sun zauna Abba ya kalli Hafsa ya ce, "Mun je birnin Kebbi mun dawo, an ba da sadakin ki 200,000, har ma an tsaida ranar nan da wata ɗaya. Insha Allahu, fatan kawai Allah ya gwada mana lokacin lafiya." Hafsa ta sunkuyar da kanta saboda kunya da kawaici irin ta ɗiyar Fulani. Bata ce komai ba sai wasa take da yatsunta da take yi cikin zumuɗi tare da nuna murna. Salma ta ce, "Amin Abba." Abba ya maida kallon shi gurin Salma ya ce, "Ke ma kuma na ji haukar da Hajiya Zulai ta zo ta yi, kar wannan shirmen da ta yi ya tsoratar da ke, don kuwa bata isa ta hana aiwatar da abin da muka yi niyya ba. Tunda Aliyu yake son ki ba to ban ga abin da zai hana ni in aura miki shi ba. Sai ko in daman can Allah bai nufa ke matarsa ba ce, saboda haka ki koya wa kanki haƙuri zama da mahaifiyar shi." Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ƙara da cewa ranar da aka sanya ta auren Hafsat to ita ce ranar auren ku gaba ɗaya. Har da Basma ita ma, don sun daidaita kansu ita da Dr. Sadiq, saboda haka ku je ku fara shirin auren ku nan da wata sati 4 masu zuwa. Insha Allah. Nan take farin ciki da ke fuskar Salma ta gushe, nan take Salma ta fashe da kuka. Abba ya kalle ta rai a ɓace ya ce, "Dama kin yi haƙuri Salma, don Aliyu ba zai so wani abu a wurina ba, kuma ina da shi in hana shi ba, saboda ke da kanki da wayanki kin ga irin faɗi tashin da Alhaji Hamza yake yi a kanmu. A matsayina na ƙanin shi ya yi mini halacci da ban isa in mayar masa da shi ba. Don haka ko ba ke ba, duk ɗiyar da ya nuna yana so ni ne zan je in biɗo masa auren nan. Don haka idan kina so mu shirya, ki yi mana biyayya ki rungumi auren Aliyu hannu bibbiyu." Salma ta share hawayenta cikin jarumta ta ce, "Abba, na ɗauki da ɗamara zan yi maka biyayya in auri Yaya Aliyu, ko da ko zan rasa raina ne sanadiyyar hakan." Nan take Hafsat wani kuka ne ya ƙwace mata, ta tashi ta riƙo kafaɗun Salma ta tada ta tsaye. Salma sai gunjin kuka take yi. Ta riƙo hannunta suka fito a ɗakin. Suna fita ita ma Umma na hawaye da ke ta ƙaƙaro da ke ƙoƙarin maƙalewa suka fito shar. Abba ya kai duban shi fuskar Umma cikin ɓacin rai ya ce, "Ki yi ƙoƙarin ki bata goyon baya ta ƙi bin umarnina." Umma ta share hawayenta ta ce, "Ka yi haƙuri, tausayinta nake ji, saboda ko ni da na haife ta aka ce za a haɗa ni zama da Hajiya Zulai to sai na ji tsoro, balle Salma." Abba ya murmushi ya ce, Saboda wannan sanyin halin naki na kasa ƙaro aure, don ina gudun in kawo wadda za ta zo miki za ta kawo miki matsala. Ko kina so a kawo ta cikin sati mai zuwa? Umma ta mishi wani kallo na kar ka fasa. Ba shiri Abba ya dariya ya ce, "Kwantar da hankalinki Umma Fatima, daga ke ba wata." Sai ga Umma tana dariya soyayye. A ɓangaren Sadauki kuwa murna kamar ya take kan yaro saboda farin ciki. Momi na taya shi murna sosai saboda daman burinta kenan ta ga auren Sadauki, don tana so ta gan shi cikakken mutum, saboda duk girmanka, duk ƙimanka, duk kuɗinka, duk mulkinka, in baka da aure to da sauranka. Shi yasa kullum take fatar ta ga ya ajiye iyali ko don ƙara kariya, ƙare mutuncinsa Ga idon duniya. Hakan kuma matan da suke ƙara kaina a kansa su bar mata ɗanta ya sha iska. Zakiya ma sai murna take yi Blood Bro zai yi aure. Hafsat riƙe da hannun Salma har suka shiga ɗakin su, kowacce kuka take yi. Bayan sun zauna ne sun ɗau lokaci suna kukansu, Salma ta yi jarumtan tsere nata kukan tare da share hawayen, ta kalli Hafsat ta ce, "Ki daina kuka mangata, ni ma insha Allahu daga yau zan sanya wa zuciyata haƙuri ko don in cika wa Abba alƙawarin da na ɗaukar masa." Hafsat ta tsayar da kukanta ita ma ta share hawayen ta ce da Salma, "Na bari Anty Salma, insha Allah Allah ya baki haƙuri kuma ya sa auren ya zama alkhairi." Salma ta ce, "Amin." Da dare bayan sun yi shirin bacci sun kwanta, Sadauki ya kira Hafsat. Cikin zumuɗi ta ɗauki wayar amma ta kasa furta ko da kalma ɗaya ce saboda wani nauyin shi da take ji. Don zuciyarta ta bata abin da ya sa ya yi kiran, sai da ya ji shirun ya yi yawa ne ya ce, "Amaryata nan da sati 4, shan ƙamshin amaren ne aka fara yi min?" Hafsat cikin kunya ta kawar da zancen nashi da cewa, "Barka da dare." Sadauki ya yi murmushi mai sauti ya ce, "Yauwa amaryata, wane yanayi kika tsinci kanki da kika ji an ce an baki ni?" Hafsat wata dariya ta zo mata ba shiri, ta yi ƙoƙarin dafe bakinta ta ce, "An bani kai ko kuma an baka ni?" Sadauki ya yi murmushi ya ce, "Duka, saboda haka ki fara shirin zama sadaukanya don fa kin san Sadauki ne zaki aura." Hafsat ta shanye dariyarta ta ce, "Ni fa ban gane wannan gwarancin naka ba." Cikin murmushi ya ce, Me kike ci na baka na zuba? Kwantar da hankalinki sadaukanya, zaki gano tiryan-tiryan idan har na shigar da ke ɗakin karatuna." Hafsat cikin farin ciki ta ce, "Daman ko abbanmu ya ce ba za mu ci gaba da karatunmu ba sai mun yi aure, in mijin da muka aura ya ba mu sai mu yi abinmu. To kaga ka an yi sara akan gaba." Sadauki kan bai san lokacin da wata dariya ta tsubce masa ba, cikin dariya ce, "Tabbas an yi sara akan gaba kam." Hafsat cikin farin ciki da ya ziyarci zuciyarta ta ce, "Wani course kake so in karanta ne? Ni dai kam gaskiya aikin asibiti na burge ni." Sadauki ya ƙara girman dariyan shi ya ce, "A gaida jaruma, ai daga ganinki na san za ki yi jarumta." Hafsat cikin farin ciki ta ce, "Kamar ko ka sani, aiki baya min wuya." Sadauki ya gimtse dariyan shi ya ce, "To yayi, ina son in ga zahiri in kin zo gidana." Daga nan suka ci gaba da hirarsu cikin farin ciki da annashuwa. Sun ɗauki lokaci suna hira sannan suka yi sallama cikin farin ciki tare da kewar junansu. Bayan sun ƙare wayar ne Hafsat ta waigo ta ga Salma sai sharar baccinta take yi, ita ma ta yi addu'a ta shafa musu sannan ta gyara kwanciyarta sai bacci tare da mafarkin kala-kala duk na Sadauki. Hajiya Zulai ce zaune da ƙawarta Hajiya Kalsum suna tattaunawa yadda Hajiya ta je ta yi wa su Umma tijara. Hajiya Kalsum cikin jin daɗi da abin da labarin da Hajiya take bata, "Ai gwara da kika yi musu haka, ko da za su ji tsoro sun janye wannan baƙin auren da suke so su ƙulla na yaudara." Hajiya Zulai ta mere tare da cewa, "Idan ma ba su fasa ba to ni ko sai na zamar musu ƙadangariyar bakin tulu, don kuwa ko shi Alhaji wannan karon ba zan saurara masa ba." Hajiya Kalsum ce, "Ya fi dai kam, ki huta da mulkin mallaka da aka yi miki akan yaranki." Hajiya Zulai ta sauke ajiyar zuciya tare da furzar da wani iska mai sauti akan bakinta ta ce, "Matsala da nake hangowa Aliyu fa yana son yarinyar nan, shi yasa nake fargabar idan shiri na zai tafi yanda nake so." Nan take ɓacin rai ya ziyarci fuskar Hajiya Kalsum tare da wani faɗuwar gaba da ya ziyarce ta ce, "To yanzu ya maganar Sadiya da muka yi da ke? Kin fa san yadda take son Aliyu." Hajiya Zulai ta ce, "Ki bar komai a hannuna, don kuwa dole ne Aliyu ya auri Sadiya saboda na gaji da nuna min isa da ake yi a gidan nan." Hajiya Kalsum ta ce, "Da dai ya fi kam." Ɓangaren Sadauki kuwa sun haɗu gaba ɗayansu, Momi da Zakiya da Ummu Rumana da ta zo kawo musu ziyara ita da yaranta.
Rumana cikin farin ciki tare ta ce da Sadauki, "Yaushe za mu je mu haɗo kayan lefe? Don kada a toshe hannu fa, lokaci gaba ɗaya wuyar zuwa." Umma ta yi murmushinsu na manya ta ce, "Ya Gana ma ta ce idan za a faɗa mata." Sadauki cikin farin ciki ya ce, "Umma, ai komi yana hannunku, ni abin da nake so kawai a zaɓo abubuwan da aka san zai yi mata kyau." Zakiya ta yi saurin kallon shi ta ce, "Block bro, ko a barka ka je ka zaɓo da kanka ne, don wataƙila sai ka fi mu iya zaɓen." Da sauri Sadauki ya je zai damƙo ta, ta yi hanzari ta je wajen Umma ta lafe jikinta tana dariya. Ruma ta yi dariya ta ce, "Ƙyale ta bro, so take yi ta ɓata mana tafiya, don haka ma ba za mu je da ita ba." Umma tana dariyarsu ta manya ta ce, "Ai ko dole ne a je da Auta, don kuwa duk sai ta fi ku iya zaɓen kayan." Sadauki ya sosa kanshi ya ce, "Ai Momi, akwai ma wasu kaya da na gani suka burge ni, na yi odar su za a kawo min. Sannan tafiyar da zan yi Saudiya a satin nan, insha Allahu zan zo da wasu." Momi ta ji daɗi tare da yi masa addu'ar Allah ya kiyaye tare da fatar samun ya sa ma auren albarka. Ana saura sati 2 ne dangin Sadauki suka zo suka kawo lefen Hafsat. Gabaki ɗaya Umma ruɗewa ta yi saboda ganin saitin akwatuna tamkar waɗanda ba su san zafin kuɗi ba. Lefen Hafsat ya jawo magana da yawa, don kuwa unguwar kaf sai da ta zama tamkar wadda za ta fashe saboda dandazon mutane daga 'yan ganin ƙwaƙwaf, wasu ma ba dangin iya babu na Abba, amma labarin lefen da ake yi ne ya sa su zuwa ɗebewa idanuwansu ƙeya. Iya kuwa ba. Ai kuwa kwana 2 da kawo lefen Abba ya ce a rufe kada a kuma buɗe kayan. Aliyu ma ba ƙaramin tarzoma aka yi da Hajiya Zulai ba akan bata yarda Aliyu ya auri Salma ba, sai da Alhaji Hamza ya nuna mata cewa shi fa ko ta bar shirmenta da take yi ko kuma a bakin aurenta. Sannan ta rage haukar da take yi, amma ta ɗau alwashin ita ma sai ta murza nata kambun akan auren Aliyu da Salma. Alhaji ya baiwa Gwaggo Haja kuɗi ta haɗo wa Salma lefe na gani na faɗa, don kuwa har Dubai Gwaggo ta je akan lefen Salma. Dr. Sadiq ma ya yi rawar gani sosai akan lefen Basma, don kowane ɓangare masha Allah sun nuna bajinta. Sai faman shirye-shiryen biki ake yi ta kowane ɓangare, musamman Gwaggo Haja ta roƙi alfarma a maido mata da amare hannunta. Ai kuwa sai tsuma amare take yi da kayan yaji garau ciki da wajensu. Su kansu sun fara jin bambanci a jikinsu saboda Gwaggo Haja ba wasa, shi yasa duk abin da take siyowa ko su sha ko da ta yi musu jan ido ba musu za su bi umarninta. Shi yasa nan take suka fara murjewa, har wata 'yar ƙiba na ga sun fara murzawa, kyansu na Fulanin asali ya ƙara fitowa, dukiyar Fulaninsu suka ƙara fitowa ɓulɓul, kai abin fa ba dama. Ana saura sati ɗaya biki ne wani yaro ya yi sallama har cikin gida Gwaggo Haja ya ce wai ana kiran Hafsa a ƙofar gida. Ai kuwa nan take gaban Hafsa ya faɗi, har ta so kar ta je don ta ce wa yaron ya je ya ce ba ta nan. Bayan yaron ya fita ne sai gashi ya dawo ya ce wai ta zo saƙo ne Sadauki ya ce a kawo mata. Haka kawai zuciyar Hafsat ta ƙi amincewa da zancen, don kuwa ta san duk abin da Sadauki zai bata to ba zai aiko ba, da kansa yake zuwa. Basma da Salma suka ce ta je ta gani, wataƙila wani uzuri ne ya riƙe shi, shi yasa ya aiko. Ai kuwa ta fita gabanta sai faɗuwa yake yi. Ko da ta fita ta ga wasu maza biyu a cikin wani mota, ko fitowa ba su yi ba. Tana zuwa kafin ta ce wani abu ɗayan ya fesa mata wani abu a fuskarta, ta faɗi luwu, ta je luwu za ta faɗi. Da sauri sauri ya buɗe motar ya tura ta, suka ja motar da ƙarfi suka bar unguwar.
Unguwar a tsiyace. Wayyo Hafsa,